Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.
Jaruma Maryam Ma ta yi bankwana da Kannywood, ta daina fim. Jaruma Maryam Abacha, wacce aka fi sani da Ma, sananniya ce a masana'antar Kannywood domin ta taka rawa a manyan fina-finai da dama, waɗanda suka yi suna kuma suka fito da ita su ne irin su Sa'insa, Mata ko 'Ya da sauransu. Jarumar ta fara sana'ar fim tun tana da ƙarancin shekaru, domin mafi yawancin fina-finan da ta fito, takan fito ne a matsayin yarinya ba cikakkiyar budurwa ba, wanda daga bisani ta fara fitowa a matsayin budurwa bayan ta ƙara girma. Ganin cewa yanzu masana'antar ta mai da hankali wajen yin fina-finai da 'yan mata sa'anninta, sai aka yi tsammanin ita kakarta ta yanke saƙa tunda yanzu da irinta ake yayi. Amma abin mamaki shine a yanzu sai ɗif kamar ɗaukewar ruwa aka daina ganin ta a cikin fina-finai. Hakan ya sa wakilinmu bin diddigi don jin ina Maryam ma ta shiga, kuma ko me yasa aka daina ganin ta a cikin fina-finai? Wakilin ya samu tattaunawa da kanwar mahaifiyar jarumar a garin Kaduna, inda ta tabbatar masa da cewa dalilin rashin ganin jarumar a fim shine sun yi shawara ne sun kuma cire ta daga sana'ar, dama can da amincewarsu take yi, kuma yanzu sai suka ga lokaci yayi da za ta ajiye sana'ar. Da aka tambaye ta ko me jarumar take yi a halin yanzu, ta sanar masa da cewa yanzu haka tana karatu ne a University Katsina. Sai wakilin ya ƙara tambayar ta shin ko dalilin karatun ne yasa aka dakatar da ita da sana'ar. Sai ta bashi amsa da cewa wannan ma yana daga cikin dalilin cire ta. Kenan nan da wasu shekaru in ta kammala karatun da akwai yiwuwar ta dawo harkar. Sai ta bashi amsa da a'a, babu wannan zance. Maryam ta bar harkar fim kwata-kwata kuma ba ta da ranar dawowa ko da kuwa ta gama karatun. Wakilin ya yi iya bakin kokarinsa na ganin ya samu zantawa da jarumar domin jin ta bakinta, ko da kuwa ta waya hannu ne, amma hakan bai yiwu ba saboda yanayi na karatu. Danna subscribe don samun labaran Kannywood da ɗuminsu daga tashar tsakar gida.